To, mace dai ta tsotsi al'auran mijinta, wannan babu wani haufi a kansa. Amma shi namiji ya tsotsi matuncin mace, shi ma a shari'ance ba laifi ba ne. Amma lallai ta zama wato lafiyayya, ba sanyi tare da ita, babu wani ciwo, cewa likitan gani ya tabbatar da matuncin ta lafiyar lau, wannan babu laifi. Amma idan ya zama da ba a bincika ba, to kada a je a samu kuskure, saboda galibi su matuncin su yakan samu matsala ta wani cutuka kamar sanyi da shauransu. Da haka kamata yi duk wanda take son mijinta ya mata wannan, ba laifi ba ne a shari'a. Amma ya zamana cewa likitan gani ya tabbatar da cewa ba ta da sanyi kuma ba ta da wani abu na rashin lafiya. Amma ta ce kuma dole ba za a saurari mijinta ba sai da wannan, to bai kamata ta kai ga haka ba. Wancan daban, wannan daban ba. Yana da kyau a haɗa su idan tana so, amma ta ƙi yarda da a kula ta sai da wannan, to wannan kuskure.